وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ne mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai tarin albarka wanda aka yi masa take da Domin Iyali, wanda shiri ne wanda ya saba kawo muku abubuwa wanda za su inganta rayuwar iyali ga baki ɗayanta. Idan masu kallonmu suna biye da mu a shirin da suka gabata a baya, mun gayyato ɗaya daga cikin fitattun manya-manyan malamai a wannan fanni na harkar iyali, wanda shine Sheikh Muhammad Suleiman Abu Suleiman, wanda malami ne sananne, ya yi fice game da abin da shafi ita harka ta iyali da yadda ya kamata inganta rayuwarsu da makamantan irin waɗannan abubuwa, wanda a baya ya yi mana bayanai masu kyawun gaske da jawo hankali ta yarda za mu iya amfanuwa da ita wannan rayuwa ta iyali, kasance mun samu sa'ada a nan duniya da lahira ma gabaki ɗaya. Inda gabar zance ta tsaya da mu, lokaci ya mana halinsa, shine bayanai da ya ɗauko na yarda ita mace ta gari ya kamata ta tsara gidanta ta ɓangarora da dama, wanda ya mana bayani yadda ya kamata ta tsara ma'ana ɗakinta, kama da ɗakinta, ɗakin mai gidanta, falo, gurin dafa abinci, kai har ma ban ɗaki da makamantan irin waɗannan abubuwa. Da haka yanzu ba tare ɓata lokaci ba za mu shiga wata gabar wadda take da alaƙa da abubuwan da suke taimakawa ita wannan rayuwa ta iyali ta inganta, ya kasance ta yi banƙaye kuma an samu abin da ake buƙata na samun sa'ada da ma'ana na samun sa'ada da kuma kyautata alaƙa tsakanin miji da mata. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, ina wa bakon namu barka da zuwa wannan fili mai tarin albarka. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna maka fatan alkhairi da kuma fatan samun ci gaba a dukkan rayuwa gabaki ɗayanta.
Tare da ku gaba ɗaya da masu kallon mu.
Malam, in ba mu manta ba, kamar a gabar da muka tsaya a baya, a shirye-shirye da muka yi a baya, mun taɓo abubuwa da suke shafar cikin gida na ita mace ta gari, na yadda za ta yi mu'amala da wasu ɓangarora na abin da shafi harkar cikin gida, wanda kusan mun karkare a kan bayanai na yadda za ta tsara ɗakinta, ɗakin mai gidanta, kicin, tsakar gida da ɗakin da ake taron baƙi, sawa'un nata ne ko kuma nashi, wanda daga wannan gabace kuma sai lokaci ya yi mana halin nasa.
Na'am.
To yanzu a wannan masu sauraron mu za su so su ji menene ce, wace gaba ce ta gaba kuma wadda ya kamata ya kasance ita wannan mace ta bata matuƙar muhimmanci domin kyautata da kuma inganta ita wannan rayuwa ta iyali.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, idan kuna bibiyan mu, an yi zantuttuka masu yawa akan yadda zamantakewa da hali na mace ta gari ta ƙwarai, wacce kowa yana buƙatan ya mallake ta, Wato kamar yadda ake cewa san kowa kin wanda ya rasa.
Gaskiya ne.
To mun yi bayani akan yadda za ta tsara wato ɗakinta da ɗakin mijinta da falo da wuraren zama da wuraren karɓan baƙi da shauransu. Kar a manta a wannan tsarin dole za a makala shi da tsarin jikin nata, don mun ce ta tsaftace kicin ɗinta. Mafiya yawa za ka samu suna cikin aiki da kayan kicin kuma suka yi zuwa kusa da mazajensu, da warin albasa, da warin hayaki, da warin wasu abubuwa da ake yi wanda yana cutar da miji ɗin. So mace mai hikima ba ta yadda ta zo wajen mijinta a halin da take cikin wannan kayan aiki ɗin. Takan yi ƙoƙari ta tsaftace, ta san yadda za ta yi ba ta shigo da wannan warin cikin ɗaki ba. Dan dole wajen girki dole a same shi da wari, ko na hayaki, ko na albasa, ko na wasu nau'i na abubuwan da ake yi.
Na abubuwan da ake, gaskiya ne.
So kayan da ake sakawa a yi aikin da su daban, kayan kuma da ake zuwa wajen miji da su daban. Shi sa aka samu cewa 'yan aiki wasu lokaci sukan ƙwace wa wasu matan mazajensu. Domin za ta yi aiki a yanda ke kina nan kina mulki kina cewa ita ta ɗauki abincin ta kai wa mijin, sai kiga ta koma ta je ta yi ado ta sa abubuwa sannan ta kawo mijin. To shi kuma alhamdulillahi miji ba kamar namiji ba kamar mace ba ne. Mace takan nemi wane ne ya zama tsaranta kafin ta yadda ta aure shi.
Na'am.
Shi kuma namiji baya duba wannan, yakan duba kawai wace ce ta mishi. Za ka samu gwamna ya je ya auri yar sharan ɗakinsa, za ka samu shugaban ƙasa ya auri wata, za ka samu sarki ya je ya ga wata kawai tana tafiya ya ganta ta mata ya aure ta. A yayin da su mata kuma ba sa irin wannan. To kenan za ki ke kika shimfiɗa hanya da za a ƙwace miki mijinki. To karki wannan. To dangane da wancan batun gyaran ɗaki ya haɗu da gyaran jiki da tsafta da kuma ado da kuma abin da aka hana a musulunci. An hana mata tabarruci, wato ta fita da abubuwan da yake na fitina na jikinta zuwa waje da shauransu. To amma a cikin gida wannan kuma shi ake nema, ta wa mijinta irin wannan tabarruc din, ta fito da dukkan abubuwan da zai zama ya fitine shi. To wannan abin da ake buƙata kenan. To mun hada da wannan Malam Ibrahim, sai mu ce mun karkare, mun hada shi da mutura, mu hada da gyaran gida, da gyaran bayan gida, da gyaran tufafi, da sa kayayyaki, da nau'in kayan da mijin yake so, da irin abin da yake sha'awa, shi za ta sa masa.
To kenan malam na fahimci ka dai kenan a wancan karkare magana tunda ka ɗan da mu baya. Kenan na fahimci ita tsafta ɗin nan duk inda aka je dai aka dawo maganganun kusan suna da alaƙa da tsafta ne.
Haka ne.
Kenan dai wani ginshiƙi ce mai matuƙar muhimmanci kenan a rayuwar iyali.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Watakila kuma tambayan da za ka yi min watakila ba ta zo ba, ita ce idan ba wannan tsaftan me ke faruwa?
Illolin wannan rashin yin wannan tsaftar.
Eh. Kaga Malam Ibrahim, hakikatan mafiya yawan mata su suke jawo. Na farko daga cikin babban illan akwai illa ta rashin lafiya. Za ka samu matar da take barin ɗakinta da tarkace da yawa, za ka samu a wannan ɗakin kyankyasai za su yi yawa, za ka samu ɓeraye za su yi yawa, domin suna samun abubuwan da suke zuwa su ci. Kyankyasai ɗin nan suna ɗauke da ƙwayoyin cuta. Wataƙila wani kyankyasan in ya mutu ya faɗa cikin abinci, aka zo aka ɗauka aka ci, sai ya fito, wataƙila a samu cututtuka irin su kuturta da shauran ƙurarraji da ba a rasa menene ya kawo su. Ɓerayen nan da ake zuwa suna cin dauɗa, suna cin abubuwa, in suka yi yawa a cikin ɗaki, so yana kawo abubuwa dai masu ɗimbin yawa ta wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, zai sa mijin ya ƙyamace ta. Wato zai zama cewa a lokacin da aka ga mijin baya so ya dawo gida da wuri, ya fi so ya zo ya samu ta yi bacci, saboda idan ta zo wurin shi ma ta mishi rai za ta yi. Domin
Ba wani abun da zai ja hankalinsa ya iya tsayawa ya hira da ita ko wani gaskiya.
to kullum kana ganin ta kamar yadda ko ta sa riga abin nan kawai duk datti da shauransu, kayan kicin ta zo batsal batsal da shauransu, ba wanka, ba ado, ba sa kaya mai kyau. In ma ya so kaya mai kyau za a buɗe akwati a ajiye shi sai ran da za a je anguwa, suna, biki, aure da shauran makamantansu. To wannan yana kawo illa ga ita matar. Sannan 'ya'yanta za su tashi da rashin tsafta, domin suna kwaikwaya ne. Kashi 90 zuwa 90 da wani abu na ɗabi'ar yaro yana kwaikwaya ne a wajen uwarsa. Saboda in ka auna zaman da yake da uwarsa ko zaman da take da uwarta da zaman take da ubanta, ba za ma a haɗa ba.
Ba haɗi gaskiya.
To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa illoli da za a kawo. Sannan abincinta za a dinga kyama. Duk mutumin da ya santa ya san tsarinta, in an kawo abinci an ci abincin gidan wance ne, ko da irin ciyayyen nan ake yi, za ka ga an kauce wannan abincin, don kowa yana tsoron kar ya ci Ya barke da amai da gudawa.
An tsaro gaskiya ne wannan. Ko ruwan sha, ko ruwan sha zaka gani in aka kawo, in dai an ce da gidan wane ne, in dai an mata shaida da wannan ƙazantar, to za ga ko ruwan sha wasu ba sa iya sha gaskiya.
Yes. Yawwa, to amma ya zama kofin ta tsaf, komai nata tsaf, sai ga ana sha'awa, ana ribibin a sai ko da kayan sayarwa ne, sai ga ana cewa a sai abincin gidan su ne, babu matsala. To wannan a taƙaice, Malam Ibrahim, shine abin da za mu karkare akai.
Na'am.
To in muka faɗo rayuwa ta gaba, bayan kayan wancan wurin komai da komai tsaf, sai kuma yanayin abinci.
Na'am.
Domin abinci ƙashin bayan aure ne.
Na'am.
In ka lura, idan aka samu mace wacce ta ƙware wajen iya nau'in abinci da sarrafa abincin, to za ka ga ta mallaki ba mijinta kawai ba, kamar farkon halkan mu kai magana da miji da 'yan uwan mijin da iyayen mijin da abokanan mijin da data dangin da shauransu. Za ka ga duk gidan kamar ba wani abinci a garin sai nata. Saboda me? Saboda ta ƙware. Shi yasa muke ba da shawara cewa dole ne a buɗe makarantar koyar da 'yan mata girke-girke kafin su yi aure. Nau'in girke-girke kuma guda ɗaya ba, ba irin wanda za ta koya a gida dama da tuwo da kunu da fura da shauransu, wannan duk kowa a adace ana samu.
Wannan dama duk an san an san.
Amma nau'in abincin da za a yi kenan ta zama akwai variety na abinci, wato akwai kala-kala da za ta yi. Wannan yana jan hankalin namiji ya zama cewa baya iya cin abinci a wani wuri sai ya zo gida. Na biyu kuma yana iya jan hankalin iyayen mijin idan suna tare, wato abincinta, iya abincinta. Wata matar ana iya barinta ne ta yi ta wani abubuwa na kurakurai a zira mata ido. Saboda mai? Saboda akwai wannan fa'idan, in fa ta tafi ba za mu samu wanda za ta dinga man abinci irin wannan ba. To saboda haka yin abinci yana da kyau. Mun faɗa dama ga kicin ɗinta da tsafta, to wajen abincin ma komai a gan shi da tsafta. Tumatir ɗin nan ka gan shi ka dinga sha'awansa, ya za ka ɗauka ka sa shi a bakinka? Gashi dai duk tumatir ne daga gona aka ɗauko shi, amma an ka gana ka ce kaman gol yake.
To malam, wancan gaba da kake kafin mu wuce ta, cewar sarrafa shi nau'i na abincin.
Na'am. Na'am.
Misali shinkafa ko masara, sai ka ga yawanci, zan so ka ɗan mana ƙarin bayani akai, domin wasu sai su fahimci kawai dafa ta ake ita shinkafar nan ko a tuƙa ta tuwo. Banda wannan babu wani abu. In muka ce sarrafa, sai wani ya ɗauki ko malai na nufin wannan wani abu ne wanda ya shafi wasu masu kuɗi ko waye da sauransu.
Ah.
Wanda kuma a tunanina ina tsammanin kamar gero ko masara ɗin nan akwai abubuwan da a matsayin talakawa ma za mu iya mu sarrafa shi, mu yi abubuwa da yawa da shi wanda za su ja hankalin mazaje da su makamantan irin waɗannan.
To Malam Ibrahim, abinci nau'i kamar yadda muka faɗa a halkan mu ta farko, mace kaman gona take, ana tanadinta ne, ana sa mata iri, tana ba da abubuwa masu ɗimbin yawa, ita tana rayarwa ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka batun shinkafa ko gero ko masara ko alkama, in aka ce za a sarrafa, ba muna nufin a sarrafa su irin nan, kowa zai sarrafa ne gwargwadon abin da yake da shi.
Yawwa.
Mai kuɗi, masu kuɗi za su sarrafa shi gwargwadon kuɗin da suke da shi, marasa shi talakawa za su sarrafa shi gwargwadon abin da suke da shi. Almuhim ta iya wannan abin. Shinkafa ce yau ta yi shinkafa, shinkafan nan za ta iya yin ta da miya, za ta iya yin ta jollof, haka ne, dafa duka.
Haka ne.
Za ta iya yin shinkafa nan, za ta iya yin masa, haka ne, za ta iya yin kunun shinkafa, ka gan shi fari tas, ka kai ka ce wani abun nan ne, kaga duka shinkafa ce. Za ta iya yin sinasir da shi, shinkafa ce. Wato nau'in abu guda za ta bar za a yi shi kamar burabusko, a yi shi gashi nan.
Za a iya kuma ɓarza shi a yi kamar burabusko da shi. Gaskiya ne.
To ma'ana dai abin da nake so in ce shine, in na ɗan misali da shinkafa, wannan misalin ya ɗan faru akan dawa da masara da kuma gero da duk nau'in abinci da muke ci.
Gero.
Idan muka ce kuma a nau'anta abinci, wato ma'ana ba ana nufin sai an je an kawo kuɗi an so kayayyaki an yi kaza, a'a, da hikimanta da Allah ya mata na mace, wannan macen da aka ce dai mace ce, to Allah maɗaukin sarki ya bata dama za ta iya sarrafa wannan abubuwa. Misali, akwai zamanin mangoro. Zamanin da za a yi a ce wannan zamani ne da mangoro yake, to za ta yi me? Maimakon kawai sai dai mijin ya ɗauko yana gatsa da haƙorin shi, wataƙila datti ma ya makale a jikin wani wurin da shauransu, ta ɗauko ta wanke mangwaron nan, ta yanka shi sala-sala, ta nemo ɗan tirai ta sanya shi, ta jejjera shi, kaga baya sha'awanci, amma saboda tsarin da aka ma abin dole ne ya ɗauka kawai ya ji ya ci.
Zai je, gaskiya ne wannan, gaskiya.
Kaga wannan nau'i ne mai kyau. Ta zo gefe guda ta yanka ɗan lemo. Lemo ba wani abu ne na mai tsada ba. In aka so na ₦10 da kuɗin Najeriya, Misali ko 20, in ka zo aka yayyanka shi sala sala, sai ka ga shi ma ya zama wani abinci. Ayaban nan an gyara ta, an tsatsara ta, ma'ana ɗan abin da za a ci da abin da zai nuna cewa akwai canji. Sannan mace ta gari tana lura da me mijinta yake sha'awa. Domin ka lura, in ka baka manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ai kaga matarsa ce ta gano cewa yana da sha'awan zuma, yana da sha'awan wani abu.
Ah.
Don haka duk lokacin da ya zo gaishe ta, sai ta tanadar masa wannan abin da yake sha'awa. To tunda akwai makirci irin na mata, tunda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kewayawa ne wajen matansa waɗanda yakan kare da wacce zai kwana da ita. Saboda haka ita wannan ta sa hikiman tana sanya wannan abin, sai ya zo ya zauna wajen shan wannan, sai ya ɗau lokaci suna hira da ita, tunda shi mutum ne mai nishaɗi, mutum ne wanda yake lallai namiji ne bi ma'anar kalma. To saboda haka duk wacce ta zo baya so ya fita wurinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya zauna. To akwai shauran matan suna lura, suka cewa to ya za su yi? To kaga wannan ya nuna akwai hadisi na Ummu Salma ne nake jin, wanda ta shiryo abinci ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan na Aisha ta lura cewa wannan fa ta riga ta, ta aiko aka zo aka kifar da abincin. Me ya ce? Sallallahu alaihi wasallam yake ce garat ummukum, garat ummukum.
Gara ta
Kaga bai ce kaga wannan matsiyaciyar matar ta yi kaza, ta yi kaza ba. A'a, sai ma ya sa mata garat ummukum, kaga ya sa uwa a ciki.
Akwai tausasa a cikinsa na girmamawa haka.
Yawwa, kaga kar ma ku ɗauka, kar su ɗau wani abu a zuciyarsu, uwar ku ce. Kaga uwar mutum ko duk abin da ta yi babu wani abin nan. So sai ya ce su shirya su ci abincin. Wannan ya nuna cewa nau'in abinci yana da tasiri a wajen miji, yana tasiri a wajen yan uwan miji, yana tasiri a wajen wato baƙi da za a zo. Ce zan je gidan wani, wallahi ba na shakkan komai, komai zan samu an tanada. Amma zan je gidan wani sai na ɗame ciki na da abinci, na ƙoshi tab, saboda in an kawo min abincin ma in ce musu na ƙoshi, domin ko an kawo ba zan iya ci ba.
Gaskiya ne.
So wannan dangane da nau'in abinci akwai mahimmanci ƙwarai da gaske.
Malam, sai wata gaba ɗazu da ka ɗauko ta, muhimmancin su karan kansa kayan marmari a irin nau'ukan abinciccika da muke ci.
Na'am. Na'am.
Za ga kamar yankuna namu, alhamdulillah, cikin ni'imar Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya hore, za ga gasu nan kusan in kakarsa ta yi ma kusan kamar zubar da su ake, kamar kyauta.
Hore mana. Yes.
To amma matsalar mutane har yanzu ba su iya gano meye muhimmancin cin wannan abin da amfaninsu ba ga lafiya da rayuwar ɗan adam umuman gabaki ɗayanta.
Da amfana. Yes. Haka ne.
Ban sani ba wani jan hankali malam zai mana akan su muhimmancin su da kuma irin me amfanin su ga harkar rayuwar iyali, zamantakewa da saka annashuwa a wannan ɗin.
Gaskiya ne Malam Ibrahim, dangane da nau'in kayan marmari, shi sa muka ce ta dinga nau'anta abinci. Kada ya zama kullum tuwo miyar kuka, kullum tuwo miyar kuka, ko an canja tuwon miyar taushe, ko wato shi dai tuwon yana nan yanda yake, miyan kawai ake canjawa. A'a, hatta shi tuwon. Sa'an nan kuma kada ya zama kullum mutum ya dinga dankarawa kan shi irin wayannan abubuwan da suke masu danko kawai. Tunda wannan abubuwan masu abubuwan marmarin nan ba wani sayan su kamar yadda ka faɗa ba sayan su ake da wani tsada da yawa ba. Za ka samu muna da lemo, muna da gwaiba, muna da ayaba, muna da gasunan nau'in abubuwa daban-daban wanda yake in wannan lokacin shi ya wuce, wannan lokacin shi ya zo, in wannan lokacin shi ya wuce. To idan mutum ya ci na farko tukuna yana sa abincin tukuna ya ɗanɗano. Na biyu yana iya zagon yadda abincin ta inda idan ka ci abincin ba zai tsaya maka a ƙirjinka ya yi baka-baka ka rasa yadda za ka yi ba, domin ka ci abin da zai iya kwantar da shi. Na uku, hatta wajen tsuguno zai sauƙaƙa maka. Shi za ka ga cewa muna ta fama da basir kullum, duk abin da ya taso mu ce basir, duk abin da ya ce basir.
Ba su
Duk da ba za mu shiga fage na likitoci ba, amma wannan fage ne na rayuwa wanda yake dole ne dukkan mutum da yake rayuwa a cikin irin wannan hali ya kamata ya san shi.
haka.
Kasancewa lallai wa'annan suna da tasirinsu, ba wai ka ci har ya fita makaka ba, a yan kaɗan. Sannan kamar zogale da muke abin nan, kaga ba dole ba ne in ka ce za ka ci salad irin wanda ake na turanci da mai da a so mai a kwaba da shauransu, duk wannan ina tabbatar maka hayaniya ne da kawo cututtuka da ba mu san kansu ba. Amma mu koma asali, muna da dinkin, muna da zogale, muna da rama, duk ana yi wannan. Zaka ga an yi fate-fate ko an yi gwate mai ɗan ganye a sha, shi ma yana sa nishaɗi, yana sa abubuwa masu rayuwarka ta zama ta ji daɗi. Haka ga mutum miji ne ya fita amma yana ta tunanin ya dawo gida don ya ci abincinsa. Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda zai samu komai, komai kankantan shi zai samu, kuma an tsara masa da kyau da shauransu. A nan ta ba da muhimmanci Kamar yadda muka magana, lokacin cin abincin mijinta ta tabbatar ita ta yi abincin, don yana daga cikin mace ta gari ta zama cewa ko da Allah ya ba mijinta wadata, kar ta dogara da wadatan da Allah ya bashi, ta dogara da mai yan aiki da wanda za su yi mata abinci. Ba kwanan mijinki dai ya kamata a ce ke za ki dafa masa wannan abincin, ya san cewa matarsa ce ta dafa masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Sannan wajen kawowa, ya zama cewa kafin ya dawo daga wurin aiki ko kasuwa ko gana ko gona, ya zo ya samu wannan. In mai sha'awan kunu ne, ki yi kunun nan, akwai kunun gyada, akwai kunun tsamiya, akwai koko, akwai gashi nan nau'in kunu, a yi masa ajiye. In mai shan fura ne, a yi masa furan nan a ajiye ta a gefe. Wani a masa kunun, wani lokaci a mishi zoɓo, a mishi kunun aya a ajiye. Wannan duk ba zai ci kuɗi mai ɗimbin yawa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya zo kuma ya samu. Sannan kar ya zo bayan ya zauna ya dinga cewa ina Ladidi, kawo min kaza, babu kaza, ba gishiri, ba kaza. A'a, duk abin da yake buƙata ki tanada.
Tare da komai.
Kina da yar takardaki da yake yanzu in an yi magana ta ce yan boko, ba maganan bokonci ba ne, magana ne tsarin rayuwa.
Haka.
Kin rubuta yanzu a cikin abin da yake so, yana buƙatar ruwa, ruwan nan a kawo shi a tambulan fari tas mai kyau. In ma so samu ne an kawo fiye wata, na duba ka wannan fiye watan ba mu san ko ana tacewa ko ba tacewa ba, je ki kawo, ko kuma barin sake bararraka ruwan. In a birni ne, so table water a ajiye mishi. In a ƙauye ne, tafasa ruwan, ko a birnin ne amma baki da kuɗin wannan, tafasa ruwan, ya tabbatar ga abin nan an tace, an zo an ajiye mishi. Kin list din yana da buƙatan kaza, kai aiko yana da buƙatan yaji, yake je ki ɗauko yajin ki zo ki ajiye a wurin. Shi ma yajin kake saka. Abin da zaka lura, Malam Ibrahim,
Ya.
da mu a arewacin Najeriya da wanda suke kudancin Najeriya, su waye suke noman gyaɗa?
Arewa.
Arewa take noman gyaɗa. Amma yanzu idan ka je kudancin Najeriya sai ka ga cewa gyaɗa ka fi sha'awan ka saye ta akan a arewa. Me yasa? Saboda sun gyara ta, an sa ta a cikin kwalba tas, zaka ganta tana sha'awa. Kai kuma nan an batta ma a cikin kwansanta, a cikin bawanta, baka ma san ko bori ce ko ba mai kyau ba.
Gaskiya ne.
So saboda haka dole ne ita ma in kina so mijinki ya ci abinci ya sha'awa, sai ki shirya mishi kayan sha'awa wanda baya son cin abinci, amma saboda kin tsara dole ya ci. To wannan yana daga cikin wato abin da ya kamata a lura da shi. Abin da baya so ko abin da baya buƙatar shi a cikin abincin, ki nisance shi. Misali, wani zai ce yana son ya ci kwai amma baya son ki sa albasa. So kar ki sa masa albasa, kawai ki mishi nashi zallan shi, ki kawo masa haka haka yake buƙata. Ki kawo da ɗan wuƙa da zai yanka ya ɗan ci. Wani lokaci ma ki zauna kusa da shi, kina yanka kina sa mishi a baki, kina yanka kina sa mishi a baki, yana ce a na ƙoshi, kina ce a'a. Malam Ibrahim, akwai wani abun da na gani na mamaki. Wata shekara mun zo aikin haji, mata ne, Bahaushiya da Bahaushe, mijinta ne, kuma tsofaffi ne a iyafon na Jidda.
Na. Na.
Sai muka sauka, sai na ganta tana lura da shi, lura irin wanda ke ban san irin yadda zan misalta ba. Sai na ce wa'annan mutanen sai na bi su, ni ko sai na ga me suke, yaya aka yi tsoho da ya tsohuwa kuma ga rayuwarsu yadda suke, abin yana ban sha'awa. Ta je ta so abinci, ta zo ta sayar da duma, ta zo ta shimfiɗa, ta dudduba bata gan shi ba, ta zo tana yi wa ina Alhaji, ina kuka gan shi? Ce Alhaji mun gan shi ya kewaye nan. Ta je ta kewaye, ta zo ta ɗauko shi, ta jawo shi, ta zo ta zaunar da shi a wani wuri. Wallahi ta ɗauko abincin nan ta ce to zauna ka ci, ba ka san cin abinci. Ina zaune a wata kujera can ina kallon su.
Sarki.
Wallahi sai to in ba ka ci ba bari in sa maka a baki. A bari bari zan ci, bari zan ci. A sai na sa. Ta ɗauka sai buɗe baki ta sa shi, wallahi ni ma sai na sa miki. Sai na dinga karatu a wurin kafin a tashi a wurin nan.
Allah.
Allah ya sa jirgin da muka tafi, tafiyan da muka yi kuma jirgin za mu dawo.
Masha.
So wannan sai na duba sai na ga cewa a'a, ashe a cikin Hausawan ma akwai wanda sun san soyayya, sun san yadda suke rayuwa. Sai nake cewa waɗansu shi, ku duba wannan mutumin da matan nan, ku duba yadda suke yi. Shi ma ya zo taron ya je bayan an dawo ya je so abinci, ya ce wallahi ina lura da ke ba ki iya cin abinci sam, abincinsu ne maiƙo. Ya ce a akwai yadda za a yi, bari ki gani za mu sa lemon tsami, ka ɓata abinci ai. To irin wannan kaga wasa suke yi, gashi kuma iyafon ne, su sun manta cewa ma a cikin jama'a suke, saboda ya zama musu ɗabi'a su ya zama kaza.
Allah sarki.
Amma kai ka ce kana gudun ba za ka yi haka ba, ko kina gudun ba za ki wa mijinki ba, to wa za ki wa?
Gaskiya ne.
So ala kulli halin, caccanja nau'in abinci da cin kayan marmari musamman ga gare mu, to suna da amfani ƙwarai da gaske.
To a nan wannan gaɓar malam, kafin mu wuce ta, wani kira za a yi wa magidanta maza Gaskiyar lamari wasu suna da matsala ta ƙwauron abin da za su kawo iyalin. Shi wani kawai a tunaninsa inda ya je kawo tsabar shinkafar nan ko ita masara ko geron nan ko dawa ko acca ko taliya, in ya kawo wannan ya ɗan buɗe ɗan wani kuɗin cefane, sawa'un zai kai ko ba zai kai ba, to matsala ke ce wannan. Ba ruwansa, dan zai fi yana tunanin zai fita waje can zai je ya nema yawwa.
Shi zai ci komai, zai yi abin nan, haka ne.
To sai ya kasance abin da ake so ita karan kanta lafiyar ta ma a matsayin ta na mace ba ta cin abin da zai ƙara mata lafiya, balle ya ƙara mata nishaɗi, balle ya ƙara mata kazar-kazar da kuzari ta ɓangaren kula da karan kanta, har ma maganar abin da ya shafi kula da shi karan kansa mai gidan da yaranta da makamantansu.
Ya haka. Eh, haka ne. Da maƙota. Na'am.
To a nan gurin malam gaskiya yana da kyau zai ma'ana gaskiya a ja hankalin maza akan irin wannan akan wannan al'adar. Na farko dai mu fahimci cewar wannan abin da muke yi ibada ce. Hatta ma tada'ahu fi imra'atika sadaqa.
Eh, na'am.
Abinda maza sallallahu ke faɗa, abinda zaka ɗauka ka sa a bakin matarka sadaka ne.
Sadaka ne.
Duk da wajibi ne ka ciyar da ita, amma kuma in kai shi ma wani addinin musulunci ya maka wani tagomashi na kan cewar war sadaka ne. To kaga ka dan me mutum zai ringa wa kansa ƙwauro akan kan sadaka da.
To
A wani ɓangaren kuma shi ma malam ina so shi ma jan hankalin ya shafi su ma yan uwa mata.
idan muka kalli
Wasu zaka ga mazan suna complain akan abin da yasa ba sa so wani almubazzaranci da ake, duk da za mu zo mu magana akan wannan. Amma kuma akwai mai bai kai har akwai wanda banda almubazzarancin rage kuɗin suke su kuma saboda ta shiga adashi ko makamantar irin waɗannan abubuwa. To sai kasance sakamakon wannan shi bai bayar ba, ga wanda suke bayarwa su kuma suna gudun cewar suna bayarwa amma ba a tafiyar da shi akan abin da ya dace na su kayayyakin ma'ana su yalwar harkar ciye-ciyen da makamantansu.
ana rage haka ne. Abinci da yadda za a samu a yalwata kuwa.
To sai kasance an samu da yawa sai suka yi janyewa, su matan su janye, su ma mazan su janye sakamakon rashin samu wani jan hankali malam zai mana game da irin wannan.
To Malam Ibrahim, abin da nake so ka fahimta shine aure kamar yadda faɗa ba auren jari ba ne. Idan an yi aure da manufa, wanda yake shi mijin da ya aure yana da manufa, ita ma wacce ta aure tana da manufa, ba za a samu wannan abin da kake faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Domin arzikinsa na waye? Nata ne. Arzikinta nashi ne. In akwai 'ya'ya tsakani ma duka ba hana ba. In banda auratayya shine fa zai cire haƙƙin iyaye gaba ɗaya ka samu. In banda ɗa ba wanda ya fi miji karɓan haƙƙi a wajen matarsa idan ita ta mutu. Haka kuma ita ma in banda 'ya'ya ya ka samu cewa tana da haƙƙoƙi akan mijin nata.
Gaskiya ne.
To kenan idan ka samu matan da suke ƙwauro suna wa kansu ne. Matan da suke ƙwauro suna wa kansu ne. Domin idan miji ya walta su, shi ya sauke abin da yake kan shi na ainihin abin da Allah zai tambaye shi.
Nauyi na gaskiya ne.
Saboda Allah maɗaukin sarki ya masa umarnin ya ci da ita, kamar yadda wanda ya zo sallallahu annabi sallallahu alaihi ya tambaye shi menene haƙƙin ɗaya daga cikin mu, haƙƙin ɗaya ya ce an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita, sannan ya ƙara wala tadribul wajha wala tuqabbih.
An tut'imaha idza ta'imta idza sawait.
Kaga duka wayannan haƙoƙi ne da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana. Saboda haka ni na kawo miki, ke kuma haƙƙinki ne ki duba ya zaki gudanar da shi, kamar yadda zamu zo akan iktisadi na gida insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Haka.
Wannan kenan.
Na'am.
Sannan kai kuma idan kana tunanin cewa dan kana fita ne saboda haka ka walakantar da wadda kake ciyarwa, ka tabbatar Allah zai tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ka gani ya ishi mutum zunubi mafi girma ya tozarta wanda yake ciyarwa. So ita wannan baiwar Allah tun fa da ka auro ta, ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka raba ta da danginka. Wani irin mutum ne bata san ka ba, yanzu za ta zo ta yi rayuwa tare da kai. Ka zo ka ajiye ta a cikin ɗaki, kai baka bar ta ta fita ba, kai kuma baka kawo mata ba. Ka je ka ci abin da ranka yake so, ita kuma ka batta da warɓo. Ka san warɓo?
A'a.
Miyar ɗanyar kuka, ba komai a cikinta sai dai a sa kanwa ko a sa mata ɗan wake, shikenan kawai.
To.
So wannan Allah zai tambayi mutum mai irin wannan. Saboda haka ka kawo, kowa ya yi gwargwadon ikon shi. Ka gani, falyunfik zu sa'atin min sa'atihi, duk mai yalwata mai yalwa ya ciyar.
Sa'atan nisa.
Akwai hadisin da ka kawo ɗazu, mutane suna mishi kalle ta ɓangare guda, watakila ni ko ina mishi kallo ta wannan ɓangaren da wani ɓangare kuma, shine da ka kawo hatta ma ta za'ahu fi imra'atika, har abin da za ka sa a fatar bakin matarka shi ma sadaka ne.
Haka, haka dai. Fi.
Shine malamai suka ce a dinga ciyarwa abin da za ka ciyar da ita, ma'ana duk abin da ka je kai fafutuka ka kawo, in ta ci kayi sadaka. Haka ne ko? Ni kuma na ce eh hakan ne, duk abin da aka kawo ka sa Mata. To kuma ka ɗauka kuma a hannunka ma ka soka a cikin bakinta, kuma ka ƙara yin wani sadaka.
Masha Allah.
Tunda an ce ba abin da zai hana wannan fasara.
Haka dai, haka dai.
Tunda an ce abin da za ka ɗauka ka sa a fatar bakinta, to ka nemo kuma ka sake ɗauka ka lailayo, ka ce buɗe bakin, ta buɗe, ka saka mata, sai ka ce to sadaka ne.
Ka kuma ƙara sawa, eh, ka sa mata. Masha Allah.
Kamar yadda magabata suke magana, tunda an ce a'ala na kalma, abin nan da ake buƙata shine la ilaha illallah, adna kuma shine me? Shine imatatul aza.
Imatatul adha an tariq.
To sai ka samu wasu magabatan in sun tashi za su cire abin da zai cutar da mutum hanya, sun koya kuma ya ce la ilaha illallah, sun hada da a'ala wanda yake kalma ce da adna wanda yake aiki ne.
Kaga shi kenan sun haɗa kenan da adina. Gaskiya ne.
So a nan wannan ina kira ga mazaje da su yi ƙoƙari su dinga kula. Ba wani abin da zai kallafa, ba zai kallafa wa mutum kuɗi mai yawa. Yanzu ga wannan abin da yake cinye maka kuɗi, Malam Ibrahim, waya.
Waya.
Kuɗin da wannan wayan take ci, ina tabbatar maka inda za ka kiyaye ka gyara gidanka da shi, ma'ana ka rage abin da kake zuba wayan ka duba a cikin matarka ko a 'ya'yanka, na farko za ta zama mai lafiya.
Ka inganta rayuwarsu. Gaskiya ne.
Jikinta zai zama cewa kai kanka in ka gani ba za ka yi ƙoƙarin ka sake ta ba, domin za ka gama kiwo, ya za ka je ka sake ta kuma?
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. 'Ya'yanka in ta ɗaukar maka ɗa a cikinta, wannan ɗan zai zama mai lafiya, mai inganci.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma tunaninta da afkar ɗinta za su zama sun sha bamban da shauran waɗanda suke suna ana cin gabza kawai da shauransu, domin tunani ma yana tafiya daidai da irin nau'in abincin da ake ci.
A gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Amin ya rabbi.
Kusan malam ina ga za mu tsaya akan nan insha Allah, kuma za mu shiga gaba ta ƙarshe, wanda da wannan ne muke malam fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi game da wannan amfanar da al'umma da ake ta yi ba dare ba rana.
Jazakumullahu khairan.
Masu kallon mu, kusan a nan lokaci ya mana halinsa, insha Allah za mu tsaya a nan gurin, kuma sai kuma shiri na gaba insha Allah. Muna nan dai tare da ɗan uwa Malam Muhammad Sulaiman Abu Sulaiman, wanda insha Allah da shi za mu ƙara ci gaba da tattaunawa akan wannan shiri na Domin Iyali. A madadin 'yan uwa na abokan aiki wanda suka shirya mana wannan shiri kuka gan shi ya fito muku kamar da kuke ganinsa, da kuma a madadin gidan wannan TV mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ni da na gabatar Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo nake mana fatan alkhairi, ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.